الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci ta Alhamis 16 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 20 da ko kuma 4 ko 5 ne yau, 5 ga watan 3 alif 2026. In ba manta ba, muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura, Suratul Ankabut. A jiya mun kwana kan aya ta 9, yadda muka yi dogon bayani akan wajibcin biyayya wa iyaye, sai dai idan sun umurce ka da sabon Allah. Lokacin da iyaye suka umurce ka da sabon Allah da shirka, to nan kan bara ka aikata ba. Amma duk abin da suka sa ka, inda bai saba wa shari'a ba, to wannan wajibi ne kai musu biyayya, wajibi ne ka kyautata musu, duk abin da yake na haƙƙin su dole ka sauke musu. Yau za mu tashi kan aya ta 10 daidai, faɗin Allah madaukakin sarki: wa minan nasi man yaqulu amanna billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah, cikin mutane akwai waɗanda suka ce mun yi imani da Allah. Fa idza udhiya fillahi, idan aka cutar da shi a hanya ta Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya sanya cutar wanda mutane suke masa kamar wata azaba ce ta Allah. Wala in jaa nasrun min rabbika, idan taimako ya zo daga Ubangijinka aka yi nasara, la yaqulunna inna kunna ma'akum, sai su dawo su ce ai dama muna tare da ku. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin, shin Allah ba shi ba ne mafi sani game da abin da yake cikin zukata na talikai? Wannan ayan abin da take karantarwa cewa ɓangaren musulmai akwai waɗanda suke addini ba da gaske ba. Idan suka fara musulunci, daga an jarabce su sai su bar musuluncin, sai su ridda. Akwai wanda inda yau zai tashi ya je garin wanda ba musulmai ba, to saboda tsoron kar waɗanda ba musulman ba su cutar da shi, to zai iya haƙura da musuluncin, zai iya haƙura da sallah, zai iya haƙura da wani abin da ya zama masa dole na ibada.
Saboda tsoron kar waɗanda ba musulmai ba su cutar da shi. To cutarwar mutanen sai ya mai da shi kamar cuta irin yadda Allah idan baka bauta masa ba yake ma azaba. To sai ya ɗauki irin wannan azaba ɗin na mutane kamar azaban Allah. Shine wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Akwai wanda zaka ji suna cewa mun imani, mun imani, mu ma muminai ne, amma fa iza uziya fillahi, daga an sa an jarabce shi. Dama jiya mun faɗa dole idan kai imani sai an jarabce ka. To kar kuma a jarabce ka, daga an jarabce ka kuma kaga kai, to wannan musuluncin fa anya za ka iya kuwa? Anya baran haƙura ba kuwa? Maganganu yayi yawa, zagi yayi yawa, anya bara mu bari ba kuwa? Duk lokacin da kace kana son addini, hatta a cikin gidanku sai ka samu jarabawa. Idan Allah ya jarabce ka da ƴan uwan da ba sa son addini, za a ce wani ya cika tsanani. Yanzu kawai daga na kawo yarinya ɗaki na sai ya ta mun surutu, daga na kawo kaza sai ya mun kaza, daga kaza kaza sai yi kaza. Ina fata ana fahimta. So sai aga wani ai ya cika tsananin addini, wani ya cika mita, wani ya cika faɗa. Duk wani abun da kai wanda ya sa wanda wani abun da kai magana wanda ya saba wa shari'a akai, sai a ɗauka wannan abun da kai ɗin wani abu ne wanda kai ne ka tsananta, ba Allah ba ne ya tsananta, ba manzo Allah ba ne ya tsananta, kai ne ka tsananta. Don haka in dai za ka yi addini ka riƙe shi hannu biyu, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka. Ɗauka ma, ina ce an baka ne. To sai Allah ya jarabce ka, ina fata ana fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka. Don haka dole idan an jarabce ka kuma sai ka yi haƙuri. Haka a unguwanku in dai za ka riƙe addini za a iya jarabtanka. A garinku in dai za ka iya riƙe addini sosai za a jarabce ka. Yanzu ka duba Malam Jafar, Allah ya ji kansa, me yasa aka kashe shi? Bai saci kayan kowa ba, bai yi kidnapping ba, bai yi fashi da makami ba, bai ci dukiyan al'umma ba, amma aka bi shi aka kashe shi. Me yasa? Wallahi riko da addini ne. Yana daga cikin jarabawa, in dai za ka yi riko da addini to sai ka samu ƙalubale a ko ina kake. In dai addinin da gaske za ka yi shi ba, to sai ka saba wa mutane, sai addininka ya bambanta da na mutane, sai rayuwanka ya bambanta da na mutane, tunaninka sai ya bambanta da na mutane, muddin da ka yi addini irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma in kai ma da ka bi irin na sauran mutane ne, ka zamo social, kana addinin sama-sama, kai ba ku son tsanani, a dai addinin sama-sama dai haka, kai dai musulmi, kai ba musulmi ba, to wannan kan bara ka bata da kowa ba, kowa ma zai so ka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi, cikin mutane, mai yaqulu amanna billahi, akwai masu ce mun yi imani da Allah. Fa idza uziya fillahi, idan aka cutar da shi ta hanyar Allah, to ja'ala fitnatan nasi, sai ya sanya wannan cutarwa da aka masa ka azabillah, kai ka ce wata azaba ce ta Allah wanda yake yi wa mutane, sai ya tsorata. Yadda mumine suke gudun azaban Allah, shi ma sai ya fara gudun azaban mutane. Daga an kama shi sai ya gudu ya ce ya bari. Akwai wani malami da aka yi a Bauchi mai zafi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana zafi, ya caccaki wancan, ya caccaki wancan, ya caccaki wancan. Da aka kai shi kurkuku, da aka kai shi prison, yayi kwana ɗaya, kwana biyu, yau ne gobe ne, ya ga yayi wata ɗaya. Daga baya fa ya ce dan Allah jiya ba su haƙuri, wallahi ina ce zafi na bari, wallahi na haƙura. Tun daga lokacin ya ce ya bari, ya ce ya janye, wallahi ya ce ya janye, ya ce kai ai ya ma manta ma yi, ai shi malamin da yake caccakan ma shi wai kakansa ne. Wallahi tun da ya fito shikenan sai ya janye, sai ya abun nan. To haka dama Allah yake jarabtar mutane. In dai kace zaka yi addini, abin da kake faɗa kar ka faɗa abu sai da hujja. Amma duk abin da ka faɗe shi in dai da hujja ka faɗa, da ilimi ka faɗa, to kar kuma ka janye. Kar yau ka yi zafi, ka yi zafi, ka yi zafi, bayan wasu shekaru idan ka zo ka ce wallahi a yaranta ne, wallahi duk abin da na yi daɗin nan duk yaranta ne, duk rashin abin nan ne, duk kaza ne. Ka ɗauka daɗin abin da ka yi zafin kai ne. A'a, duk abin da za ka faɗa kana matashinka ka faɗe shi da hujja, to ko ka tsufa a same ka akan wannan, ita ce musulunci. Amma ba yau ka faɗa gobe ka warware ba. Musulunci guda ɗaya ne, Ƙur'ani ne da sunna. In dai ka yarda abin da kake faɗa gaskiya ne, to ko wuƙa aka zo za a sama ka ce wallahi kana kanta, ko bindiga aka sama ka ce ba za ka janye ba, ko bindiga aka sama ka ce ba za ka janye ba. Wannan ita ce musulunci ta gaskiya. Don haka kar a zo a jarabce ka, Ka san wani Allah zai iya jarabtarsa, ka samu ma familinsa ma miss ne, wasu kiristoci ne, wasu musulmai ne. Sai ka samu mai kuɗin kuma a familin kirista ne. Ce to idan ka ce za ka yi riko da musulunci, sai ya janye ma tallafi. Ce to ai wane, tunda kai ka ce ka riƙe addini, to kar ka ƙara zuwa wajena. Shikenan sai ya ga kai, to bari ya haƙura, dole ya koma kawai ya bar musulunci. To haka Allah yake jarabtar musulmi, duk yanda ya samu kansa sai an jarabce shi akan addininsa, sai dai ba zai yi addinin da gaske ba. Wataƙila ka je wani gari kasuwanci, wani ƙauye, kana sallah ma a tsaya ana kallon ka, ko ransu ya ɓaci ba sa so kana sallah. To kar kuma wannan tsangwama ya ce to ka ce ka bar sallah. Sai dai idan ka san wajen da za a yi da a cutar da kai, to sai ka canza ka nemi wajen da ba za a cutar da kai ba. Ƙa'idan musulunci shine duk wajen da za ka rayu, in dai ba za ka iya addinin ka ba, to haramun ne ka zauna a wajen. Musulunci ya wajabta yin hijira. In dai bara a barka ka samu yancin musuluncinka ba, to dole bara ka zauna a wajen ba. Amma duk wajen da za ka zauna, ko kai ɗaya ne musulmi, to dole ka yi addininka. In dai bara a barka ka yi addini ba, to dole ka haƙura da wannan garin, duk yadda kake son garin. Don haka akan addininka kuma bara ka ce to tunda ina samun kuɗi a garin nan dole na yi haƙuri sai na bar sallah. A'a, ka samu jarabawa kenan. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah, akwai masu ce mun imani da Allah. Fa iza uziya fillahi, idan aka cutar da su ta hanyar Allah, ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah, sai su sanya cutar wanda mutane suke musu kamar azaba ta Allah. Allah ya ce wala in ja'a nasrun min Allah, amma inda musulmai da su samu nasara da ci gaba, la yaqulunna inna kunna ma'akum, sai su ce a'a, muna tare da ku. Yau inda musulunci zai ɗaukaka kuma da su ce ai su ne musulmai, ai kakansa ma musulmi ne, ai da su aka yi kaza kaza. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, shin Allah bai san abin da yake cikin zukatan mutane ba ne? Duk abin da kake boyewa Allah ya san da shi, abin da ka bayyana Allah ya san da shi. Don haka idan ka samu jarabawa akan addininka, ka yi haƙuri, ka yi riƙo da addininka. Kar jarabawan da ka samu ya sa ka saki musulunci. Yau Allah ya kare, a ce ana wani crisis, a kama ku, a ce sai ka bar musulunci. So ka ji a maranka ko kashe ka za a yi, gara a kashe ka akan musulunci. Duk wani halin da za ka samu, kar wani abu ya sa ka bar musuluncinka. Abin da ake nufi kenan, ya zama wannan aƙida taka aƙida ce ko ana ha maza ha mata kana kai, ba za ka taɓa barin addinin musulunci ba, ko ya za a yi da kai. So wannan ita ce aƙidan da ake so musulmi ya mutu a kai. Allah madaukakin sarki ya ce awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Allah madaukakin sarki ya san suwaye masu imani kuma ya san suwaye munafukai. Ko lalle Allah madaukakin sarki da sannu zai san suwaye masu imani kuma zai san suwaye munafukai. Kamar yadda jiya muka yi bayani, ai shi dama Allah ya sani, amma zai nuna wa mutane waye masu imani na gaskiya, zai nuna wa mutane suwaye munafukai. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Jamil, Allah ya ce wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakadhibun. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce, lil ladzina amanu, ga masu imani. Kafiran Makka suka samu wasu cikin muminai na garin Makka suka ce musu ittabi'u sabilana, ku bar musulunci ku dawo hanyar mu, wallahi mil khatayakum, wallahi mun rantse muku da Allah za mu ɗauka nauyin zunubanku. Idan addinin mu ba gaskiya ba ne, to za mu ɗauki nauyin zunubinku a lahira. Idan Allah ya zo kamu mu a kama mu. Ka san wanda bai san Allah ba sai ka ji maganganunsa wani iri. Mushrikan Makka ba su san waye Allah ba. Wai ku bar bautan Allah, ku bar addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku dawo bautan gumaka. Idan an zo kama ku a lahira, hukuncin da za a muku a mana, laifuffukan ku a ɗaura mana, shine wallahi mil khatayakum, za mu ɗauki nauyin zunubanku. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce ƙarya suke yi, har abada ba za su iya taba ɗaukan nauyin zunubanku ba. Allah ya ce innahum lakadibuna, wallahi ƙarya suke. Ba wanda a lahira dai yadda a ɗauki laifin wani a ɗaura masa, ko da guda ɗaya ne. Wala taziru waziratan wuzra ukra. Allah ya ce ba ran da za ta yadda a ɗaura mata laifin wani. Ba wanda zai yadda a ɗauki laifin wani abu a ɗaura masa. Yasa Allah ya ce a cikin surati Fatir, wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Wala yus'alu
إنه ولا يسأل حميم حميما.
Yubassarunahum.
يبصرونهم.
Yawaddu al-mujrim.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Sahibati. Jamil, a cikin surati Fatir Allah ya ce wala taziru waziratan wuzra ukra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai a ranar kiyama. Wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un. Inda wata rai da aka ɗaura mata kayanta mai nauyi, ka san kowa iya laifinsa za a ɗaura masa ranar kiyama. Wanda ya saci akuya, manzo Allah ya ce akuya zai ɗauko a kansa. Ana fama kiyama yana da akuya a kansa. Wanda ya saci saniya haka zai ɗauko saniya a kansa. Saniya tana kuka, ana faman wahalan kiyama yana ɗauke da saniya a kansa, ba hali ya ajiye shi ya ɗauko. Wanda ya saci mota, mota zai ɗauko a kansa, duk nauyinta sai ya ɗauka. Allah ya ce inda wata rai da kayan ya mata yawa za ta nemi taimako cewa dan Allah a taimake ta. Allah ya ce wallahi ba mai taimakonta, walau kana za qurba, ko da dangi na kusa ne, ko da uba ne, ko ɗa, ko uwa, ba wanda za ta ce to dan Allah a taimake ni, ka ce to baran taimaki mahaifiyata. Allah ya ce ba mai yin haka, kowa laifin kansa yake fama da shi. Shi yasa Allah ya ce cikin suratul Ma'arij, wala yus'alu hamimun hamima yubassarunahum. Ranar kiyama masoyi baya tambayan masoyinsa. Lokacin da ake gudun fanfalaki, ba mai ce ina wane yake, wai ka ci karo da dan uwanka ka ce ya ina su wane suna ta ina. Allah ya ce ba mai tambayan dan uwansa. Allah ya ce yubassarunahum, da su gansu. Yawaddul mujrimu, a ranan mai laifi zai yi burin law yaftadi min azabi yawma idhin bimani, a bashi fansa, a ba da fansansa da ‘'ya'yansa, wa sahibatihi wa bani, a ba da fansa da matarsa, wai a ɗauki matarsa a ba da ita a kai ta wuta, shi a kai shi aljanna, a cire shi a cikin laifinsa, ko a ɗauki ɗansa a kai shi wuta. Allah ya ce wa fasilatihi allati tu'wi, kai da danginsa gaba ɗaya da suke kare shi, inda za a ce masa a ba da su a matsayin beli a kai su wuta, shi a kai shi aljanna, wallahi zai yadda. Wa man fil ardi jami'an summa yunji, da a ce to an yadda a eba duniya duka a ba da su a kai su wuta, kai ɗaya a kai ka aljanna, da shi ya Allah na yadda. A ranar fa ba tausayi ba, wallahi kowa kansa yake fama. Allah ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji. Allah ya ce kalla, a'a, inna halaza, shi ɗaya dai shiga wutar laza. Wanda yayi laifi shi zai yi, Allah ba ruwansa, wani ba zai yi laifi a ɗaura ma wani ba. Na haka mutanen Makka da suke cewa wai ku je ku yi kafurci, wai za mu ɗauke muku laifinku, Allah ya ce ƙarya suke, innahum lakazibuna, ƙarya suke, wallahi ba za su iya ba, ranar kiyama ta kansu suke yi. Allah ya ce amma wala yahmilunna asqalahum ma asqalihim.
وليحملن أثقالا وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Allah ya ce tabbas za su ɗauki nauyin kansu, nauyin mutane, wa asqalan ma asqalihim, da nauyi tare da nauyinsu, wai za a haɗa musu nauyinsu da kuma nauyin waɗanda suka ɓatar. Ranar alkiyama ba za a ɗaura ma wani laifin wani ba, amma duk wanda ya koya ma wani aikin laifi ko ya jagoranci wani akan ɓarna, to ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai raba musu. In laifin wannan 100 ne, ba za a taɓa na wannan ba, amma shi ma wannan za a ba shi laifi daidai da daidai irin nashi. Wa duk mutumin da ya koya wa mutane ɓarna, manzo Allah ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama.
Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya aikata mummuna aiki ranar alkiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallama, wanda ya aikata kyakkyawan aiki ya koya wa mutane, mutane ga wata sunna mutane sun manta da ita, sai ya zo ya koya wa mutane suka ɗabbaƙa ta, to ranar alkiyama duk wanda ya aiki da ita, to ranar alkiyama shi ma za a ba shi ladan. Misali, wata rana an zo da a yi sadaka, manzo Allah ya ce a je a kawo sadaka. Da aka je, sahabbai kowa ya shiru, bai tashi ba. Sayyidina Abubakar sai ya tashi, sai ya je ya bo dukiyar sai kawo. Ganin tashin Sayyidina Abubakar, sahabbai kowa sai ya tashi, shi ma ya je yana kawa. Sai manzo Allah ya ce, to duk wanda ya koya wa mutane wata sunna, sunnan da sun gagara yi, sun manta da ita, ya zo jaddada musu ita, to Allah zai bashi ladan duk wanda ya aiki. Yanzu duk wanda ya je kawo sadaka nan, da a ba wa Sayyidina Abubakar lada tun da shi ya fara koya musu. Haka duk wani abin da ka zo kai na alkhairi, jama'a suka yi koyi da kai akai, wani aikin alkhairi ka ɗauko wani salo na ciyarwa, ka zo ka dafa abinci ka kawo, sai wani ya gani ya yi koyi da kai, ko ka ɗauki nauyin marayu ka kai su makaranta, wani ya koyi da kai, to ranar alkiyama za a baka lada irin ladan da za a bashi, ba tare da an rage nashi cikin ladan ba. So haka kuma wanda ya aikata mummunan laifi, shi ma ranar alkiyama shi ma za a bashi laifi irin laifin wanda ya koya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan gidan Annabi Adam wanda ya kashe ɗan uwansa nan ta hanyar zalunci akan mace, har ranar tashin kiyama duk kisan da za a yi na zalunci yana da kamisho, yana da laifi. Kisan da ake yi na bandit, kisan da ake yi na 'yan fashi da makami, kisan da ake yi na 'yan sara suka, na 'yan daba, kisan da ake yi na yaƙe-yaƙe da ake a Iraki da Iran da sauransu, duk kisa da aka yi ta zalunci, sai ɗan gidan Annabi Adam ya samu kasonsa. Kaga wannan ya aibo bala'i makansa, ya koya mutane mummunan laifi, shi ya fara kisa. To duk abin da kai ka fara yi a unguwanku ko a garinku, duk wanda ya zo ya aikata, shikenan. Allah ya kare mu. Yasa kar ka yadda ka ɗauko laifi, in laifi ne ma to ka je kai kai ɗayanka, zunubin ya zamo kai ɗayanka ne, kada ka yadda wani ya koya a jikinka. Ka san matsalan jarabawar laifi shine in mutum yana yi kuma yana so ya jawo wasu. Yanzu ɗan wiwi baya jin daɗi ya zauna yana shan wiwi shi kaɗansa. Damuwansa shine a ce ga wasu ma sun zo, zai iya siya musu ma da kuɗinsa. Dan wiwi ba zai iya ba da kyautan 1000 ma abokinsa ba, amma zai iya zuwa ya kashe kuɗi ya so wiwi saboda kowa ya sha, saboda yana so ya samu abokai. To kaga yana koya musu. A haka da a jawo wannan, a jawo wancan, a jawo wancan, sai kaga an yawa. Haka ɗan daba shi ma damuwansa kullum a yawa ne. To duk wanda ya koya wa mutane haka, ɓarayi, duk wanda ya koya wa mutane mummunan ta'ada, mummunan hali, to ranar alkiyama sai an ba shi laifi irin laifin da da a ba su, tunda shi ya koya musu. Shine Allah ya ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim. Lalle za a daura musu nauyayen mutane tare da nauyinsu da su suka aikata, akwai laifinsu, akwai laifin da kuma suka sa mutane suka aikata, suka koya musu. Allah ya ce wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Sannan ranar alkiyama za a tambaye su akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wai ranar alkiyama duk abin da mutum ya aikata sai Allah ya tambaye shi, sai ya yi magana daga shi sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani ɗaya daga cikinku face sai ya yi magana da Ubangiji, laisa bainahu wa bainallahi tarjuman, tsakaninsa da Allah ba mai fassara, ba tafinta. Allah zai tambaye shi ya ba mu Allah ansa, har sai idan ya iya kare kansa a gaban Allah, shikenan yayi free. Idan bai kare kansa ba, to ya halaka. To akwai laifin da a duniya ma ba za ka iya kare kanka ba, ballantana ka je gaban Allah ranar da ba a ƙarya. Idan Allah ya tambaye ka, in kai ƙarya sai a rufe bakin, sai a tambayi hannu. Hannu, da gaske ka ɗauki wayan wane? Sai ya Ubangiji, tabbas na ɗauka a lokaci kaza da kaza da kaza, ai ba ma waya ɗaya ba ne, na ɗauki kaza, na ɗauki kaza. Yanda ka san ɓarawo ya sha matsa, duk abin da ya yi sai ya aikata. Haka ƙafa, ke ne aka je waje kaza da ke, sai ta yi bayani filla filla. Haka gabbai za su yi bayani. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranan da damu toshe bakinsu, hannayensu da ƙafafuwansu su za su ba da shaida akan abin da suka aikata. Don haka Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Jamil, Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Falabitha fihim alf sanatin, ya zauna a cikin su shekara 1000 illa 50 ama, ba shekara 50. Fa akazahum tufanu, sai ruwan tufanu ya kama su, wahum zalimuna, suna azzalumai. Allah madaukakin sarki ya aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya yi wa'azi shekara ɗai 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 yana wa'azi. Wa'azin kuma dare da rana, safe da yamma. Duk wani lokacin da ya kamata a yi wa'azi sai da annabi Nuhu ya yi amfani da shi. Duk wata hikima da salo, ya samu mutane a group a majalisansu, ko ya samu mutane ɗaiɗaikunsu, ba irin salo da annabi Nuhu bai amfani da shi ba. Amma mutanensa suka kafurce shekara 1000 ba 50, shekara 950 kenan. Allah ya ce suka kafurce, fa akhazahum tufan wa hum zalimun, ruwan tufa ne ya kama su suna azzalumai. Annabi Nuhu kafin a aiko shi sai da yi shekaru kamar 40, kamar yadda Allah yake aiko annabawa. Wasu malamai ma suka ce shekara 50 kafin Allah ya aiko shi. Sannan kuma bayan an aiko shi ya sake wasu shekaru, saboda shekarun mutanen da ba irin shekarun da muke ba ne yanzu. Al'ummomin da suka gabace mu, mutum yakan iya shekara 1000 da wani abu. So duniya kullum haka Allah yake ragewa, amma al'umman manzon Allah kwata-kwata manzon Allah ya ce al'ummarsa sittuna au saba'un ne. Shekaru 60 da suna yi a duniya ko shekara 70. Duk wanda ya wuce shekara 70, so gaskiyar magana kawai saura yake jira. In dai ka ƙetare shekara 70, to kawai mutuwa koyaushe za ta iya zuwa ma. Amma al'umman manzon Allah ɗaiɗai ku ne, nadir, ‘yan kaɗan ne ake samun su suna wuce shekara 70. Idan ka dawo bayan shekara 70 da wahala ka samu wani ana a cikinmu, sai wanda Allah ya masa nisan kwana. Amma mafiya yawa an ƙare. So yawanci shekarun ba a wuce shekara 60, shekara 70, haka al'umman kuma haka da a yi ta baya-baya. Yanzu in ka lura mafiya yawa masu mutuwa ma matasa ne. Waɗanda ake kashewa a wajen yaƙi matasa ne. Waɗanda ake kashewa akan hanyoyi accident matasa ne. Waɗanda ake kashewa a Boko Haram matasa ne. Waɗanda ake kashewa banditry, duka duk wani abin da kisan da ake yi duka ne matasa aka fi kashewa. To kullum haka al'umman manzon Allah suke, shekarun ba yawa. Amma shekarun suna da albarka. Idan ka yi aiki kaɗan yanzu sai a baka lada mai yawa. Sai ka yi aikin shekara 20, sai ka je ka bi ɗan zamanin annabi Nuhu da ya shekara 1000 yana ibada. Shekarun mun ba yawa amma akwai albarka. Aiki kaɗan da ka yi a baka lada mai yawa. In ba al'umman manzon Allah ba, a ce ka yi aiki lada ɗaya, aiki ɗaya a baka lada 10, ka karanta Ƙur'ani harafi ɗaya lada 10, in ka ce alif lam mim lada 30. Saboda Allah ya san rayuwar mu baya da tsayi sai ya ba mu bonus mai yawa. Shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta a wannan al'umman shi ya ga dama. Amma idan ka dage wallahi ba za ka shiga wuta ba. Kaɗan da ka yi aiki sai a baka lada mai yawa. Aiki kaɗan za ka yi wa Allah sai ya ninninka ma ladanka. Saboda ana so a haɗa mu da wancan al'ummomin. Su shekarunsu yana da yawa, an ba su dama sun yi aiki. To mu na mutum da ba yawa sai Allah ya sa mana bonus, ya sa mana garaɓasa. In kai aiki ɗan kaɗan sai a baka lada mai yawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mutanen annabi Nuhu dai ƙarshe sun kafurce masa, dun yayi wa'azi, yayi wa'azi kamar yadda Allah ya ba da labari. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا.
Jamil, Allah ya ce, Annabi Nuhu ya kira mutanensa, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya kira su da daddare, ya kira su da rana. Sannan ya kira su ɗaiɗaikunsu, ya kira su kuma a tare. Duk wannan salon duka ya bi, ya yi wa'azi cikin hikima, ya yi wa'azi cikin salo, amma duk wa'azin da yake yi mutanensa ba su yarda da shi ba. ‘Yan kaɗan ne suka imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, fa akadahum tufanu, shi yasa sai ruwan tufana ya kama su. Da annabi Nuhu ya yi shekara 1000 yana wa'azi, amma waɗanda suka yi imani, fa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Don haka Allah ya ce masa fa ka ɗebe tsammani ba wanda zai ƙara imani. Saboda duk yaron da aka haifa za a masa wasiya cewa akwai wani tsoho yana wa'azi, mahaukaci ne, kar ka yadda ka saurare shi.
Sai ya zama ma ba a kula Annabi Nuhu, sai ya tsaya yana wa'azi a bakin hanya, sai a mai da shi kamar mahaukaci. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, ƙarshe ɗansa na cikinsa sai ya zago bayan Annabi Nuhu ya bar wajen, ya ce, "Jama'a, assalamu alaikum." Cewa alaikum salam. Da Allah akwai tsohon da ya zo yana ta magana a nan? Sai eh, babana ne, ku yi haƙuri, ya kunce ne, mara lafiya ne. Shikenan. To mai wa'azi ya gama wa'azi, an ce ma mara lafiya ne, kan kaga shikenan, ba maganan kuma ka ce da ka yarda da abin da ya faɗa. Ashe surutayya ne kawai. Annabi Nuhu ya sha baƙin wahala, hatta daga gidansa ana cutar da shi. Ransa ya ɓaci, sai Allah ya ce masa, to ka haɗa jirgin ruwa. Wasna'il fulka bi ayunina wa wahayina, ka je ka haɗa jirgin ruwa, da mu halakar da duniya. Don haka ya je yana haɗa kwale-kwalen ma, suka zo suna masa izgilanci, har kashi suke a ciki. Annabi Nuhu ya ce, in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru, idan kuma na izgili akwai ranar da za mu rama. Saboda ransa ya ɓaci, shi yayi addu'a da kansa, ya ce Allah ya halakar da su. Yayi addu'an ƙare dangi, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, kar ka bar ko gidan arne ɗaya a duniya, ba ma arnan ba, gidansa ma ya Allah kar ka bari. So me zai cinye gidaje? Shine ruwa. Sai Allah ya saukar da ruwa. Allah ya saukar da ruwa daga sama, ya saukar da ruwa daga ƙasa, ya cika duniya tam da ruwa. Iya waɗanda suka shiga kwale-kwalen ne kawai ba su mutu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Muka tsiratar da su da ma'abota kwale-kwalen nan, muka sanya Annabi Nuhu, ko muka sanya wannan jirgi din ya zamo aya ga talikai, ga 'yan baya. Wasu malamai suka ce jirgin yana na akan dutsen Judi har kusan da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, jirgin yana nan yana tsaye a sama, don a wajen ya zo ya sauka. Wasu malamai suka ce a ayan da Allah yake nufi a nan, Allah ya maida shi ya fara ƙirƙiran jirgin ruwa, sai Allah ya sa jirgin ruwa ya zamo aya. Allah ya ba da samfur-samfur na jirgin ruwa, ya sa daga nan mutane suka koyi jirgin ruwa, shine an samu aya kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ita halakarwan ita ce aya, muka sanya halakarwan da muka musu ta zamo aya ga mutane. Wai abin da aka musu ya zamo wa'azi ga 'yan baya, kai ma ka gane in ka taba Allah fa Allah bare barka ba. Don haka Allah ya ci gaba da cewa, wa Ibrahim.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Jamil, Allah ya ce wa Ibrahim, ai uzkur Ibrahim, ya Muhammad ka ambata wa al'ummanka labarin Annabi Ibrahim. Allah yana yawan kawo labarin Annabi Ibrahim, kuma duk lokacin da aka kawo labarin Annabi Ibrahim sai ka samu ana magana ne akan tauhidi, saboda shine shugaba na masu kaɗaita Allah. Ba wanda yake da ƙarfin tauhidi irin Annabi Ibrahim. Shine mutumin da Allah ya ce masa shi kaɗansa al'umma ne mai cin gashin kanta. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Shi kaɗansa al'umma ne mai cin gashin kansa. Allah ya ce baya shirka. Shine Allah ya ce masa wa Ibrahim allazi waffa, duk jarabawan da aka masa ya ci, babu wani abin da aka masa akan addini wanda ya faɗi. Shi ne shi kaɗansa, ba mai taimako ba mai agaji. Ya je ya samu gumakan mutanensa, bayan ya yi wa'azi ya yi wa'azi sun ƙi. Babansa yana daga cikin manyan fastoci, manyan fada-fada masu bautan gumaka, shugabannin, amma sai da ya ɗauki gatari rana ɗaya je buɗe gidan gumakan, ya musu kace-kace, sassare su. Ba wai da tawaga ko jama'a ko wasu mutane a bayansa ba, shi kaɗansa. Kuma abin da ya sare su, maimakon ya fita ya bar garin, ya koma ya je zauna da abinsa. Ya san an san shi ne. Aka zo aka kamo shi, aka ce me kake tsammani za mu maka, wanda za mu samu labarin insha Allahu. Allah madaukakin sarki ya ce wa Ibrahim iz qala liqaumihi, ka ambata wa al'ummanka labarin Annabi Ibrahim yayin da ya ce wa mutanensa, ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wattaquhu, kuma ku ji tsoronsa, dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce hakan shi yafi muku alkhairi idan kuna da sani.
Don haka Allah ya ce innama ta'buduna min dunillah. Annabi Ibrahim ya ce iyaka ababen da kuke bauta musu koma bayan Allah authanan, gumaka ne, wa takhluquna ifka, wanda kuka kirkira ƙarya kuka dangana musu. Ka san masu bautan gunki, manya-manyan shugabannin, sai ya shiga ta cikin ɗaki, idan kuka zo kuna bauta sai yana magana, sai su ce wai gunkin ne yake magana. Shine wa takhluquna ifka, kun ɗeba ƙarya kun dangana gumakan. Gumakan ba sa iya komai, ba sa magana. Sai a zo a kawo abinci, a dafa farfesu cikin daro, sai a kawo a ce gunki ya ci, alhali ba gunki ba ne da ci. Idan mutane suka fita, sai masu bautan gunkin a shugabannin sai su zo su ɗauka, sai su shiga da shi. Shi yasa da aka ga sun fi kowa girman ciki a lokacin, sun fi kowa ƙatti, sun fi kowa ƙoshi, saboda ci suke yi da sunan gumakan, ba gumakan ba ne suke ci. Allah ya ce wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya kuna haɗawa ku ce gumaka ne, alhali ba gumakan ba ne. Sai suna magana da sunan cewa gunki ya ce kaza, gunki ya karɓa aikin ku, gunki ya karɓa ibadan ku, ya ba ku nasara, gunki ya muku kaza. Sai suna sauti irin nasu, alhali ƙarya ne, ba su ba ne. Gunki ba iya komai, dutse ne aka sassako aka masa fenti, ko bishiya ne aka saro aka gyara shi, ba iya komai, baya ji, baya gani, bai ma san me ake yi ba. Don haka Allah ya ce innama ta'buduna min dunillah, iyaka ababen da kuke bautan su koma bayan Allah ausanin, gumaka ne, wa takhluquna ifka, wanda kuke kirkiran ƙarya kuke dangana musu. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, Allah ya ce waɗanda kuke bautan su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, Allah ya ce ba sa iya mallaka muku arziki. Masu zuwa su faɗi a gaban gunki su ce ya ba su arziki, Annabi Ibrahim ya ce ba za su ba ku komai ba. Fabtagu inda Allahi rizqa, in arziki kuke ku koma ku roƙa a wajen Allah. Wa abuduhu, ku bauta masa shi kadai. Washkuru lahu, ku yi godiya a gare shi. Ilaihi turja'un, makoma zuwa gare shi ne. Annabi Ibrahim ya nuna musu cewa gumaka da kuke zuwa ku faɗi ku roƙe su kuɗi, ku roƙe su aihuwa, ku roƙe su wasu ababen rayuwa, ba za su iya muku komai ba. Wanda ake nema a wajensa shine Allah. Idan kuna so ku je ku nema a wajen Allah. Allah ya ce wa in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Jamil. Allah ya ce wa in tukazzibu, idan sun ƙaryata ka, faqad kazzaba umamun min qablikum, kai haƙuri. Allah ya kawo manzon Allah labarin Annabi Nuhu ne saboda ya nuna masa idan ka yi wa'azi shekara 20, manzon Allah shekara nawa yana wa'azi? Shekara 23. Idan ka yi shekara 23 kana wa'azi ba su yi imani ba, to Annabi Nuhu shekara 1050 yana wa'azi. Idan kana ganin ka wahala ne, baka kai Annabi Nuhu ba. Idan jimawa ne, baka kai Annabi Nuhu ba. Idan gwagwarmaya ne, baka kai Annabi Nuhu ba. Don haka ka yi haƙuri. Kai shekara 23 kai kana wa'azi. Shekara 10 ma manzo Allah yana shan wahala a garin Makka, amma garin Madina kusan daɗi ne saboda sun karɓi musulunci. Musulmai sun yawa a lokacin, mulki yake yi a lokacin da sarauta, tamkar yake da sarki a lokacin, duk abin da yake so ana masa. Mutanen Madina sun yi imani, Larabawa da yawa sun zo sun karɓi musulunci a lokacin, amma a garin Makka ne aka sha wahala. Kuma garin Makka kwata-kwata shekara 10 aka yi. To idan ka yi shekara 10 kana shan wahalan wa'azi, to ga mutanen Annabi Nuhu shekara 1050 yana wa'azi. Sai kuma Allah ya sake kawo masa, to ai idan ma ka wahala, to banda Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim, shi kan ma ga abin da aka masa na cutarwa. Yayi wa'azi, yayi wa'azi. Idan hikima ne baka kai Annabi Ibrahim ba, idan iya wa'azi ne da ƙarfin zuciya baka kai shi ba. Annabi Ibrahim yayi wa'azi, yayi wa'azi. Allah ya ce wa in tukadhibuka ya Rasulullah, idan sun ƙaryata ka, faqad kazaba umamun min qablikum, an ƙaryata annabawan da suka gabace ka, al'ummomin da suka zo gabaninka sun ƙaryata manzanninsu. Wa ma ala rasul illa al-balagul mubin, ka sani ba komai akan manzo face isarwa. Annabi kawai ya faɗa wa mutane ne, wanda ya bi ya rage nasa. Manzo Allah ya ce uridat alayya al-umamu, an bijiro mun da al'ummomi, ya ce sai na ga wasu al'umma, wani annabi da mutane uku, kwata kwata duk wa'azin da ya mutum uku ne suka imani. Yace na ga wani annabi da mutum biyu, na ga wani annabi ma shi kaɗansa ne. Yace can sai aka nuna mun wasu dandazon jama'a, ga wani shugaba a gabansu. Yace hala waɗannan su ne al'umma na, hala ni ne wancan. Sai aka ce masa haza Musa wa qaumu, Wannan Annabi Musa ne da jama'ansa. Yace can an jima sai na aka nuna mun wasu tawaga masu yawa, ba su da iyaka. Sai aka ce, to waɗannan su ne al'ummanka, a cikinsu akwai mutum 70 da za su shiga aljanna babu hisabi babu iƙabi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, sai Ukashe ya ce, to ya Rasulallah, su wane ne waɗannan mutanen? Ya ce ai su ne wanda ba sa canfi, idan abu ya same su ba za su ce kaza ba ne, ko in abu kaza ya faru su ce kaza ne, in sun ga kaza su ce kaza ne. Idan ya fito da safe ya haɗu da kuturu ya ce to yau ba sa'a, ko ya haɗu da kaza ya ce yau ba kaza. Irin wannan camfin ba sa yi. Sannan kuma ba sa lalas. Sannan kuma idan suka shiga rashin lafiya ma, saboda imaninsu da tawakkalinsu, ko addu'a ba sa ce a zuwa musu, Allah kawai suke jira ya ba su lafiya. Usama ya tashi ya ce, Ukashe ya tashi ya ce, ya Rasulallah, ka roƙa mun Allah a sanya ni a cikinsu. Manzo Allah ya ce ma Usama, kana cikinsu, Allah ya saka. Wani bawan Allah ya sake tashi, ya Rasulallah, ni ma a sa ni a cikinsu. Aka ce Usama ya riga ka. Usama shi kadai shine aka masa wannan alfarma din. Ukasha, Ukasha, afwan, ba Usama ba, Ukasha. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wa manzo Allah, ka yi haƙuri, idan an kafurce maka, annabawan da suka zo gabaninka sun fi ka iya wa'azi wasu, amma su ma ba an ƙaryata su, don haka ka yi haƙuri. Annabi kamar Allah ya taimake shi, ba annabin da yake da jama'a irinsa, al'ummansa sun yawa. Manzon Allah ya ce akwai wasu mutane waɗanda ba su taɓa ganinsa ba, ba su yi rayuwa da shi ba, ba su taɓa ganin wanda ya gan shi ba, amma Allah zai jefa musu tsananin sonsa da kuma tsananin yi masa biyayya. Aka ce wa manzo Allah, su wane ne? Ya ce wasu al'ummomi ne da su zo a bayanku. Mu ne kenan insha Allah. Ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, amma duk duniya ba wanda muke so irinsa, ba wanda muke so mu yi koyi da shi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu taɓa ganinsa ba. Ga wasu kuma sun rayu da shi amma sun kafirce masa. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma alar rasuli, ba abun da yake kan annabi illal balagul mubin, face ya isar da saƙon Allah. Fa zakir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai dai ka isar, ba a ce sai ka tilasta musu ba, wanda ya so ya bi, wanda ya so ya kafirce. Awalam yarau.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Qul siru.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Jamil, Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu inna dhalika 'ala Allah yasir. Shin mutane ba sa gani ne yadda Allah ya ƙagi halitta da farkonta, summa yu'iduhu, sannan kuma shi zai sake mai da wannan halittar, shi zai sake tada ita? Wai duk halittan da ka ganta a duniya, halittan ɗan adam ne, dabba ne, tsuntsuwa ce, ƙwaro ne, kowane irin halitta da ka gan shi a yana tafiya a duniya, bishiya ne, dutse ne, wai Allah shi ya ƙage shi, da babu shi a baya. Wai wannan fasaha ce ta Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda yake da wannan fasahan sai shi. Ka san fasaha, ba za ka gane fasaha yana da wahala ba sai ka dawo Afirka. Yanzu Najeriya fa bata da wani fasaha wanda take alfahari da shi da ta nuna ma duniya. Babu wani abin da zaka ce mu muka kago, mu muka fara kirkira, mu muka yi research, muka yi bincike, muka nemo yadda ake yi. Sai dai abubuwa irin na gargajiya da iyaye da kakanni suka fara, irin turmi, irin su taɓarya, su bulogari. So wannan dai kan, amma ka ji wani missile, wata nuclear bomb, wani misali, wani abubuwa na wayar hannu da wasu abubuwa na zamani, wai a ce gashi mun ƙago, mu muka fara a Najeriya, yana wahala. Ko motar hawa ko jirgi, saboda ba mu da mura, iliminmu yana da ƙaranci. To abin da ya fi wahala a duniya shine fasaha, a ce mutum ya ƙago abu da kansa. Yanzu wanda ya ƙirƙiro jirgin sama, har yau sunansa yana nan a tarihi. Idan an tashi ana so a yaba ma kamfanin jirgi, shi ake fara yaba masa, tunda shi ne ya fara tunani. Kuma kafin a yi jirgin sama, mutum nawa ne suka mutu wajen gwaji? Suna da yawa, saboda ƙagowan ya fi wahala. Amma tun da ya fara fa, to da aka zo kuma ana ɗaukan samfur irin nashi, shikenan ba wahala. To.
Wai Allah duk halittan da ka gani shi ya fara kagan halittanta. Duk abin da ka gani Allah Maɗaukakin sarki shi ya fara ƙirƙira, ba wai ya gani a wajen wani ba ne. Shi yasa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, mala'iku suka zo suka gan shi mutum mutuminsa da laka, yana tsaye baya motsi, ba rai a jikinsa. Mala'iku abin yana ta ba su mamaki, wannan kuma menene haka Allah zai yi? Saboda babu halitta irinsa. Su taɓa idon su gani, su taɓa kai su gani, su ce hada ɗan wani abu nan da nan ma, to menene wani wannan? Su ga ga nan ido, ga hanci, ga hannaye guda biyu. Suna ta mamakin, to ya Ubangiji, suka ce me zaka halitta kuma wannan kuma menene haka, wannan kuma menene ya Allah? Abun na ta ba su mamaki, saboda Allah bai taɓa wani halitta irinsa ba, kuma ba wanda ya taɓa wani halitta makamancinsa. Shine Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, Allah shi ya fara kagan halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma idan halittan ya mutu shi dai sake ta da shi. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, hakan kuma mai sauƙi ne a wajen Allah. Qul siru fil ardi, Allah ya ce ku yi tafiya a cikin ƙasa mana, fanzuru kaifa ba da al-khalqa, ku je ku ga yadda Allah ya fara kagan halitta. Wai kana yawo zaka ga halittu kala kala, zaka ga a mutanen ma samfur samfur ne. Wani Allah ya yi shi wada ne, wani Allah ya yi shi dogo ne, wani Allah ya yi shi luti ne. Kuna yawo da ku ga yadda Allah ya mutane kala kala. Yanzu kan ma ko baka yi yawo ba, a iya wayarka kawai, wayar hannu, zaka ga halittu kala kala. Ga halittu na cikin ruwa, ga halittu na kan duwatsu, ga halittu na cikin daji, ga ƙwari, ga abubuwa kala kala, halittu waɗanda ba su da misali. Duka Allah ne ya ƙage halittansu. Summa Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah shi zai sake ta halittanta, halitta kuma ta daban. Wai Allah zai sake ta da su bayan an mutu, kuma zai sake ta da kowa, ya sake sabon halitta. Allah ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai da komai. Yu'adhibu man yasha'u.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha, shi yake azabtar da wanda ya so, shi yake jin kan wanda ya so. Idan Allah ya ga dama, manzon Allah ya ce a wani hadisi, sai Allah ya sa gaba ɗaya mutanen duniya a wuta, kuma idan yayi haka bai zalunci ba. Yanzu misali, kai ne fa, kai ka fara kagan abu, abun da babu shi, kai ka zo ka nemo shi, ka girgire shi, da ka gama yin sa sai ka zo ka fasa. Akwai wanda zai ce maka yi laifi? Ba wanda zai ce maka yi laifi. Ko da ka gama yin abun naka ne, kai ka kago shi, kai ka halitta, da ka gama sai ka zo ka jefa a wuta ka ƙona, ka yi laifi? Ba kai laifi wa kowa ba. Idan Allah ya ga dama sai ya sa kowa a wuta, kuma bai zalunci kowa ba, halittansa ne. Idan ya ga dama kuma zai sa kowa a aljanna, rahamansa ce. Allah ka samu aljanna. Allah ya ce yu'adhibu man yasha'u, shi yake azabtar da wanda ya so ya kai shi wuta, wa yarhamu man yasha, kuma shi yake jin tausayin wanda ya so ya sa shi aljanna. Idan Allah ya so sai ya sa ka a cikin ‘yan wuta. Tun ran da Allah ya sa aka hura rai wa mutane, kowa Allah ya rubuta in ɗan aljanna ne ɗan aljanna ne, in ɗan wuta ne mala'ika zai tambaya, ya Allah, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Za a rubuta. Manzo Allah, sahabbai suka ce to in dai haka ne ya Rasulullah, mu bar ibada mana, mu bar wahalar da kanmu. In dai an riga da an rubuta ɗan wuta ɗan wuta ne, ɗan aljanna ɗan aljanna ne, to ya Allah, me amfanin ibadan da muke yi? Sai manzo Allah ya ce a'a, ai kowa an yassare masa hanyarsa ne. Dan aljanna sai aka daura shi aikin yan aljanna zaka ga yake a duniya. Zaka ga shine masallaci, shine wajen tafsiri, shine ibada, shine kaza, shi duk aikin alkhairi yana yi. Dan wuta kuma shine zaka gan shi duk gidajen barna, fashi da makami, kidnapping da duk wani aikin barna, sai ai Allah ya yassare masa. Don haka kowa an sauwaƙe masa aikinsa ne. Duk abin da kaga kana yi, to abin da aka yassare ma kenan. Allah kuma ka tabbatar da mu akan abin da muke yi. Allah ka sa mu mutu muna kan addini, kuma ka kashe mu mu shiga aljanna. Allah ya ce ilaihi wa ilaihi tuqlabun, kuma gare shi ake juya al'amura. Duk abin da kaga yake tafiya yake juyawa, Allah shi yake juya shi, kuma gare shi za a koma. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce ku sani, wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, ku fa ba za ku taba iya gujewa Allah a cikin ƙasa ba. Ba wanda zai ce yau ya guje wa Allah, ya gudu, ya gagara Allah, ya gagara kamunsa, ko ya fi ƙarfin Allah. Ka san a duniya mutum zai yi laifi ai ta neman sa. Yanzu Bello Turji shekara nawa ana neman sa? Shekau kafin a kashe shi shekara nawa ana neman sa? Saboda yana iya gudu ma gwamnatin Najeriya. To amma Allah ba a guje masa. Shi Allah madaukakin sarki, yanda ka san ka ɗaure ma'akuyarka ƙafa da igiya dogo, ka sake ta tana yawo a filin nan, sai ta yi nisa, ta yi tsammanin ta gudu, sai ka jawo ta. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, ya ce bai san ma'anan innahu zanna Allah ya hura ba sai da ya je ƙauye, sai ga wani yaro ya ɗaure matsuntsuwa ƙafa da dogon igiya, sai ya ɗaure ta, sai ya sake ta, sai ta tashi fir, sai ta yi nisa, sai ta fara shawagi, ta yi tsammanin ta gudu, sai ya jawo ta. Sai yaron yana cewa tsara tsairi ya zinnu hatta tsara tsairi ya tsiru hatta ya zunnu Allah ya hura, tsuntsuwa na ta gudu, ta yi tsammanin ta tsira, bata tsira ba, sai ya jawo ta. To haka ɗan adam yake, kowa kafansa a ɗaure yake, an riƙe shi. Kana ganin kamar ka sha, wallahi ka gama gudun ka sai a jawo ka. Innahu zanna Allah ya hura. Dan adam gani yake kaman ya sha ya gudu, amma a hannunmu yake. To Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, wallahi bara ku iya kubce mana ba a cikin ƙasa, wala fi sama, haka a cikin sama. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani koma bayan Allah majibincin al'amuranku kuma mai taimakonku. Ba wanda zai iya taimakonku cikin sama da ƙasa, ba wanda zai iya ba ku kariya cikin sama da ƙasa, wallahi sai Allah. Shi yasa shi yafi kowa ƙarfi, shi yafi kowa iko. Yanzu American faɗan da ta fara da Iran, tana ganin faɗan kamar sati ɗaya ne, sati 2, sai gashi faɗan kuma yana neman ya juya mata. Ka gane Allah kawai shi kaɗai ne ƙarfi yake hannunsa. Abu ne wanda kowa ya san American ta ninninka Iran a ƙarfi, amma gashi ana faɗan kuma sai gashi kuma faɗan yana ba yadda suke tsammani ba. Wanda an je matsayin da yanzu gaba ɗaya Middle East American ta gudu ta kwashe sojojinta a wajen. Saudiya, Bahrain, Jordan, Qatar, Dubai, duk wani yanki dai na Larabawa Saudiya ta kwashe sojojinta. Ta koma Spain ma ta ce Spain ta bata sansani, Spain ma ta ce ba za ta iya ba. Sai ya zamo gaba ɗaya a yaƙin yana neman ya dagule mata. Ka gane cewa ƙarfi kawai mai ƙarfi Allah ne. Duk wani dabaran da mutum zai yi da yadda yake ganin ya isa, na ɗan wani lokaci aka bashi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa malakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani waliyi mai jibintan al'amuranku, wala nasir, ba ku da kuma mai taimakonku. Wallazina kafaru.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ce wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah, suka yi inkari, suna ganin kamar ba za su haɗu da Allah ba. Allah ya ce ulaika ya'isu, irin waɗannan ya'isu min rahmati, sun yanke tsammani daga rahamata. Waɗanda suka kafirce wa Allah kuma suke ganin ba za su haɗu da Allah ba, so irin waɗannan sukan sun ɗebe tsammani daga rahaman Allah, ba su ma tsammani akwai wani abin da za su samu. Yanzu kafirai fa, kafirai abin da suke tunani, akwai kafiran da tunaninsu, musamman Indiyawa, gani suke idan ka mutu da aje ne sai a sake haifanka a wata ƙasa, sai ka tashi, sai ka sake rayuwa. Ba su san cewa akwai aljanna ba, akwai wani rahama da ake samu ba. To ma ba su ma da tsammani, sun ɗebe tsammani ma Allah. Amma muminai fa, idan mumini ya mutu yana tsammanin akwai rahama a kabari, idan an yi tashin kiyama yana tsammanin akwai aljanna. Duk wani ni'imomi da Allah ya alkawari mumini yana sa rai dai samu. So amma kafirai ba sa sa rai. Shine Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, bi ayatina, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah, Ulaika ya'isu min rahmati, irin waɗannan sun ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wa ulaika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Fama kana jawaba qaumihi. Lokaci yayi ko?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Mun dawo kan kisa Annabi Ibrahim kenan. Mutanensa hujja ya ƙare, yayi wa'azi, yayi wa'azi. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi. An san mutanensa bai kasance ba illa an qalu, face sun ce uqtuluhu, ku kashe shi. Idan ka ji ana ce a kashe mai wa'azi, to hujja ya ƙare kenan. Alaman cewa mai wa'azin akan gaskiya yake. Au harriquhu, ko a ɗaure shi ko a ƙona shi. Ka ji ana shi a ɗaure ko a kashe ko a ƙulle, to shikenan. Hujja ya ƙare kenan. Wannan mai wa'azin alama akan gaskiya yake, saboda mai wa'azi akan gaskiya ba a iya ƙure shi. In dai akan gaskiya kake, to wallahi ba za a ƙure ka ba. Duk mai wa'azin da kaga an zo ana tattaunawa da shi ya gagara kawo hujja, wallahi ba kan gaskiya yake ba. Saboda Qur'ani da hadisi a fili ma'anan su yake. Duk abin da ka ji ina gaya ma, wallahi zan iya kare ma shi da ayoyin Qur'ani da hadisai. Duk abin da kaga mai wa'azi ba zai iya karewa ba, to ba gaskiya faɗa ba. Don haka duk wani aƙidan da kake kai ya zamo ka yarda da ita, zaka iya kare ta a ko'ina. Wannan shine asalin musulunci. Annabi Ibrahim ya kawo hujja da mutanensa ba za su iya karewa ba. Don da aka je ana debate, gobe za mu tattauna akan insha Allah. Da aka zo ana tattaunawa, sai da aka je matsayin da mutanensa sai da suka haɗu da sarakunansu suka gagara kare abin da yake gaya musu, sai da kowa ya gagara magana a cikinsu. Da ya kai su dungu shine aka je aka yi mitin, aka ce uqtuluhu, ku kashe shi, aw harriquhu, ko a ƙona shi. Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, Allah ya tsiratar da shi daga wuta. Gobe za mu ji yadda aka yi suka sa shi a wuta da yadda kuma Allah ya kare shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.